Wannan wani ƙaramin labari ne wanda zai baku mamaki matuƙa gaya. A cikin wani ɗan ƙaramin gari mai tarin mutane maza da mata, suna da wata 'yar ƙaramar sana'a wacce suke samun kuɗaɗen shiga, wato kamun kifi. Sai dai a cikin wannan ruwan akwai wani tafkeken kifi wanda baya bari kowa ya shiga. In dai har ka shiga kamun kifi, to tabbas sai yayi ajalinka. An rasa ya za a magance wannan matsala. Kwatsam wata rana jama'ar gari da kuma mai gari suka shirya taron gaggawa, inda suka yi wani mitin na cewa ya kamata a ce mu ga bayan wannan matsalar, domin idan har muka daina kamun kifi, to tabbas za mu rasa kuɗaɗen shiga. Nan fa mai gari ya bada wata cigiya cewa a samo wanda zai iya domin ya shiga ya kashe mana wannan babban kifi da yake kashe mana mutane. Duk sanda za a fita kamun kifi, to tabbas sai an dawo da gawa. Dan akwai wani bawan Allah ma ana ce mai Audu Kori, inda ya ce shi tabbas sai ya ga bayan wannan kifin da yake kashe musu al'umma. Nan ya nufi cikin teku. Nan fa aka tara manya-manyan jarumai domin zuwa a kashe wannan kifi da yake addaban mutane, wanda ya hana mutane kasuwancinsu na kamun kifi, kuma wannan ƙauye da wannan kasuwancin suka la'akara domin da shi suke samun kuɗaɗen shiga. Nan fa aka tara manyan jarumai inda aka shiga teku ana ƙoƙarin kashe wannan kifi. Da ƙyar aka ci nasara aka kashe wannan kifin, domin yanzu haka wannan kifin da kuke gani a hannun wannan mutumin gawar kifin ce, domin an daɗe da kashe wannan kifi. Nan fa mutan gari suka ringa murna inda suka taru, kasuwa ta ko'ina ta buɗe. Gatanan gatanan ku. Labarin dodo da 'yar sarki. Akwai wata rana da matan sarki suka tafi jeji domin ɗebo ruwa, inda suka ajiye tulunsu suka tafi shan kanya. A daidai lokacin da suka tafi shan kanya, akwai wani baƙin dodo wanda yake tsammanin jiransu. Dama ya daɗe yana fakon wannan matar mai ciki, wadda ɗaya ce daga cikin matan sarki. To dama wannan dodon ya ƙudiri wata niyya a zuciyarsa, inda ya koma inda tulun nan nasu yake, ya samu tulun mai cikin nan ya cika shi da ƙasa don ta kasa ɗauka. Sun gama shan kanya sun koma dukansu, kowacce ta ɗau tulunta ta yi gaba. Ita dama tana da ciki sun bar ta a baya. Ta zo ɗaukan tulunta ta kasa, ta rasa wa zai taimaka mata. Nan fa ta nufi daji tana neman wanda zai taimaka mata. A lokacin da take tafiya a cikin daji, wannan dodon yana bin ta a baya a baya, yana son ya ga waye zai taimaka mata, amma bata samu ba. Nan fa ta dawo tana jiran wanda zai taimaka mata. Kwatsam sai wannan dodon ya bayyana a gabanta, ya ce,
"Zan taimaka miki, amma idan har wannan cikin naki kika haihu, in dai 'ya mace kika haifa, to ta zama tawa."
Wannan matar ba yanda za ta yi, ta ce eh, ta yadda. Haka ya kama mata, ta ɗauki tulunta ta koma gida. Bayan wasu 'yan kwanaki, wannan matar ta haihu, inda dodo ya samu labarin cewa wannan matar ta haihu. Haka ya shigo irin shiga ta mutane, ya shigo cikin al'umma yana son gane fuskar 'yar da aka haifa. Har ya gane ta, ya koma cikin jeji da rayuwarsa. Bacin wasu 'yan shekaru, sai wa'innan yaran suka zo ɗiban ruwa, su ma sai suka tafi kan bishiya shan kanya. Kwatsam suna kan bishiya suna shan kanya, sai wannan dodo ya bayyana. Inda ya zo ya ce dole sai sun sauko domin ya tafi da Zubaina ta je gida ta dafa mai abinci ya ci. Nan wa'innan yaran suka fara kuka suna cewa don Allah don Annabi ya ƙyale su. Sai dodo ya ce shi ba da su yake ba, da Zubaina kaɗai yake, saboda an mai alƙawarin cewa idan har ta girma ta zama tashi. Nan wannan yaran suka dinga kuka, dodo ya ce sai sun sauko. Can bacin yamma ta yi, wa'innan yaran suka fara yi wa dodo suna sauka ɗaya bayan ɗaya har suka tafi gida suka ƙyale ta ita kaɗai, saboda ita ya riga da ya gane muryarta. Ya ce,
"Ke, gwara ma ki sauko in cinye ki, idan ba haka ba zan hau har kan bishiyar nan."
Zubaina ta sa kuka ta rasa yanda za ta yi. Can kawai sai ta yi wani tunani, sai ta sauya murya. Sai dodo ya ce,
"Oh, ashe ku biyu ne? To shi kenan, ke ki sauko ki tafi ki ƙyale Zubaina."
Kawai ta salallaɓo, sai ta lallaɓo, dama ita ce ta sauya murya. Kurum ta sauko ta ruga a guje, bai ankara da ita ba. Ta ringa gudu har ta koma can gida gaban iyayenta. Shi kuma dodo ya ƙaraci zamansa a nan gurin, inda daga ƙarshe dodo daɗewar da ya har ta kai ya bushe a gurin. Daga ƙarshe dodo ya zama ƙwarangwal ya mutu, ƙurungus nan kan ɗan ɓera. Wannan labari ne mai cike da darasi, wanda in dai har ka saurari wannan labarin tabbas sai ka ɗauki wani abu da ke cikinsa. Akwai wani talaka mai suna Salisu, wanda talaka ne tukub, ba shi da cin yau balle na gobe, amma saboda tausayinsa da kuma irin adalcin da yake yi wa marasa galihu, da ƙarshe ya zama mai arziki. Akwai wani mutum mai suna Salisu wanda yake zaune a wani ƙauye. Salisu mutum ne talaka wanda ba shi da samun yau barantana na gobe, amma yana raba dukkan dukiyarsa ga marasa galihu. Wata ranar safiya Salisu yana gona, kwatsam sai ga wani tsoho.
Ya zo ya samu Salisu yana tambayar cewa akwai inda yake so ya je kuma yana da nisa, amma ya manta ina ce hanyar. Gurin da wannan tsohon yake tambaya guri ne mai nisa, kuma Salisu ya san gurin. Gashi kuma Salisu ya gaji saboda ya yi aikin gona. Amma duk da haka ya ce, "Mu je baba domin in raka ka gurin," kuma ya anshi kayan wannan tsohon. Suna tafiya, suna tafiya can har yamma ta yi, sannan har ya kai shi inda zai je. Salisu ya jiyo zai tafi, sun yi bankwana, sai wannan tsohon ya kira shi yake ce mai, "Kai mutum ne mai kirki, duk da cewa ka gaji kuma ka taimake ni ba tare da sanin ni waye ba, to bari mu faɗa ma gaskiya domin ka san ni wane ne. Ni mutum ne mai dukiya kuma mai arziki. Na zo ne daga cikin birni domin in samu mutane na gari irin ka in taimakawa." Nan take wannan tsohon ya ce, "Wannan jakar da ka riƙe mu ba komai ba ne a ciki face dukiya, saboda haka ka je da wannan dukiyar taka ce." Nan fa Salisu murna ta kama shi, inda ya ringa farin ciki ya dawo gida. Salisu ya bige gidansa aka gidan zamani, ya kyautatawa mutanen da ya saba kyautatawa. Daga ƙarshe Salisu ya dawo mai dukiya a cikin garinsu, inda ya zama mai kuɗin ƙauye gabaki ɗaya. Wannan darasi ne ga mutane. Ya kamata a ce kowa ya zama mutumin kirki, musamman mu 'yan uwa musulmai. Wannan shine labarin Salisu. Yanzu kuma ba tare da bata lokaci ba, insha Allahu za mu shiga da ku wani labarin kai tsaye. Saboda ya kamata a ce mu ringa faranta muku rai, domin a kullum farin cikin ku shine namu. In dai har kuna bibiyan wannan tasha ta mai albarka, wato Hausa Real, za ku ringa samun shirye-shirye akai-akai. Labarin soyayya ta gaskiya. A cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye akwai wata kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Aisha. Aisha kyakkyawa ce, son kowa ƙin wanda ya rasa, amma tana tsoron soyayya saboda irin yaudarar da ta ga ana yi wa ƙawayenta. Wannan dalilin ne yasa duk wani saurayi da ya zo neman aurenta sai ta yi biris da shi. A gefe guda kuma akwai wani saurayi mai suna Umar. Umar ɗan talakawa ne, amma ya ce zai gwada sa'arsa a kan Aisha, saboda yanda ya ga tana kula da marasa galihu a gidansu. Umar ya kamu da tsananin ƙaunar Aisha, sai dai shi so ba a ganinsa. Saboda haka ya rasa ta ya zai faɗa mata cewa yana ƙaunarta. Duk ta inda ya ɓullo mata ba ta nan take fita ba, saboda ita kuma tana tsoron irin yaudara da samari suke yi, musamman ta ga an yi wa ƙawayenta. Shi yasa duk ta inda Umar ya ɓullo sai ta kauce. Umar ya rasa ta ya zai yi domin ya burge ta. Umar haka kurin yakan zo layinsu kawai ya zauna domin ya ga giftawarta, ko za ta je makaranta ko kuma an aike ta. Sai dai dukkan wani abu da Umar yake yi tana ankare da shi. Ita ma a zuciyarta akwai wani abu da ya fara kama ta, wato ƙaunarsa, amma ba ta so ta nuna mai saboda kar ma ya san cewa tana son shi. Wata rana Umar an aiki Aisha jeji domin yin itace. Sai dai Umar ya ji sanda aka aike ta domin zuwa jeji ta yi itace. Umar kafin ta je har ya je inda ake yin itacen, ya je ya tara ice. Ita a zatenta da ta je ta bayar shi ma ya yi wa mahaifiyarsa ne ice, bai san cewa ita yi wa ba. Tana zuwa za ta fara yin itace, ya ce, "Ba sai kin yi ba, wannan icen gaba ɗaya naki ne. Wannan shine irin son da nake miki, na rasa ta ya zan nuna miki, amma wannan icen ma shaida ne." Umar ya ɗauki icen nan ya taho mata har gida, ya kawo mata shi, inda ya ɗauko icen a kansa ya kawo sa har gidansu. Tun daga nan ita ma ta fara jin ƙaunar Umar a zuciyarta, amma tana tsoro kada irin abin da ya faru da ƙawayenta ita ma ya faru da ita. Sai dai Umar ya ɗaukar mata alƙawarin cewa in dai ba ita ba babu wata mace da zai aura, saboda san da yake mata ya wuce na wasa. Ita ma tun daga nan ta kamu da ƙaunar Umar har suka fara soyayya, inda daga ƙarshe aka ɗaura musu aure, kuma aure irin na soyayya, domin aure ne wanda duk gaba ɗaya dangi sun kuma kowa an gayyata, kuma kowa ya zo domin an yi farin ciki sosai a wannan biki.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tashi tamu mai albarka. Labarin da za mu kawo muku a yau shine labarin Maryamu. Ku kasance tare da mu don jin wace turka-turka aka shirya a cikin wannan labari. Maryamu ta kasance ya guda ɗaya tilo a gurin Alhaji Sale. Alhaji Sale babban attajiri ne wanda kowa ya san da shi, sanannen ɗan kasuwa. Alhaji Sale babban ɗan kasuwa ne mai kasuwanci tsakanin ƙasa da ƙasa. Yau yana Dubai, gobe yana London, jibi yana Afghanistan da sauran ƙasashen duniya, Larabawa da Turawa. Babu inda Alhaji Sale bai zaga ba. Alhaji Sale ya kasance yana da mata guda ɗaya tilo wacce yake matuƙar so a rayuwa kamar ransa, sunanta Maryamu. Alhaji Sale ya so Maryam sosai fiye da rayuwarsa, amma sai dai kash, Allah bai rubuto za su yi tsawon rayuwa tare ba. Bayan sun yi aure da shekara 2, sai Allah ya sa Maryamu ta samu juna biyu. Alhaji Sale ya yi matuƙar farin ciki, inda ya ji kamar ya ɗauki Maryamu ya goya. Farin cikinsa bai ɓuya ba, ya yi kyaututtuka marasa adadi, kama daga maƙota, 'yan uwa da abokanan arziki. Babu wanda Alhaji Sale bai kyautatawa ba. Bayan kimanin watanni 7 ne ya rage saura wata 2 Maryamu ta haihu, Alhaji Sale ya ɗauke ta suka tafi can ƙasar Ingila domin a can yake so Maryamu ta sauka. Bayan da suka shafe watanni 2 ne a ƙasar Ingila, Maryamu ta kamu da ciwon naƙuda.
Sun yi ƙoƙari sosai wurin zuwa asibiti da wuri. Haka likitoci sun yi ƙoƙari sosai don ganin sun ceci Maryamu da abin da yake cikinta. Amma sai dai kash, duk ƙoƙarin likitoci ya tashi a banza, tunda sun ceci ɗan cikinta ne, amma Maryamu ta riga mu gidan gaskiya. Alhaji Sale ya yi kuka sosai, inda cikin rashin ƙwarin gwiwa ya ɗauko gawar matarsa da 'yarsa suka dawo ƙasa Najeriya. Bayan sun dawo ne aka yi mata dukkan abin da ya kamata a yi mata na sutura, aka kai ta makwancinta. Alhaji Sale ya shiga mummunan yanayi yadda har ya so ya taɓa kasuwancinsa sakamakon rasuwar matarsa. Amma da ke Alhaji Sale mutum ne mai ilimi mai sanin ya kamata, a wannan lokaci iliminsa ya mai amfani, saboda ya yi dangana ya miƙa wa Ubangiji lamuransa, inda ya dawo hayyacinsa. Bayan wani lokaci Alhaji Sale ya mayarwa da 'yarsa suna Maryamu, tsohuwar matarsa da ta mutu, wato mahaifiyar Maryama. Alhaji Sale ya yanke cewa ba zai ƙara yin aure ba tun da matarsa ta rasu. Haka ya ɗauko 'yan aiki kala-kala don kula da Maryama, mata da maza. Maryama ta samu dukkanin gata, na mahaifiya ne kawai bata samu ba, amma kai baka ce mata ya rashin uwa ba. Kasancewar Alhaji Sale ya tsaya tsayin daka don ganin ya ba wa Maryama dukkan wani farin ciki na rayuwa. Haka Maryama ta taso tun tana 'yar ƙarama cikin kulawa da tarairaya a koda yaushe daga mahaifinta da sauran masu kula da ita. Maryama ta samu gata ta kowace fuska, babu irin gatan da Maryama bata samu ba. Bayan Maryama ta kai lokacin da za a sa ta a makaranta, Alhaji Sale ya ɗauke ta ya kai ta makaranta kurkusa, inda zai dinga zuwa da kansa yana ɗauko 'yarsa. A haka kwance tashi ba wuya, Maryamu ta kai lokacin da za ta gama secondary school. Bayan Maryamu ta yi karatun secondary school ne, sai Alhaji Sale ya fara tunanin wace makaranta ya kamata ya kai 'yarsa domin ta ci gaba. Abokan Alhaji Sale sun ba shi shawara sosai akan ya tura 'yar tasa ƙasar waje. Har wani abokinsa mai suna Alhaji Mati yake cewa ya ba shi ita ya tura su tare da ɗansa ƙasar Cairo domin su je su karatunsu a can. Amma kasancewar Alhaji Sale baya so ya nisa da 'yarsa, hakan ta sa sam Alhaji Sale ya ƙi amincewa. Bayan dukkan shawarwarin da Alhaji Sale ya karɓa daga gurin abokansa, ya yanke shawarar ya bar ƙasa nan ƙasa Najeriya ta yi karatu saboda baya son ya nesa da ita. Alhaji Sale ya ɗauki 'yarsa Maryamu ya tura ta wata makaranta mai suna World Wide University. Makarantar World Wide University makaranta ce ta manyan 'ya'yan masu kuɗi, attajirai, wanda sai ɗan wani da wani, sai 'ya'yan shugabanni waɗanda ba a so su yi nesa. Wannan makaranta ta yi fice sosai, kasancewa duk wanda ka gani a cikin wannan makaranta to tabbas babansa wani gwaska ne a ƙasar nan. Bayan Maryamu ta tsinci kanta a cikin wannan makaranta ne, sai sabuwar rayuwa ta fara. Ta haɗu da ƙawaye da abokai daban-daban kala-kala waɗanda ba a taɓa tsammanin haɗuwarta da su ba. Aboki na farko da Maryamu ta fara yi a cikin wannan makaranta shine James. James ya kasance babansa babban gunki ne, kasancewar babansa babban ɗan siyasa ne mai suna Sanato Audu Makama. Shi dai Audu Makama ba musulmi ba ne, Kiristan ne, wanda ya fito daga kudancin Najeriya. Bayan Maryamu sun shafa wani lokaci tare da James, suna mutunci sosai yadda baka tunani. Kwatsam wata rana Maryamu tana falo ta sauko daga sama tana shirin za ta fita ta tafi makaranta. Hon ɗin mota ta ji alamun za a shigo. Ta leƙa ta windo inda ta hango motar James, ɗan gidan Sanato Audu Makama. Hango motar shi da ta yi tana ƙoƙarin shigowa haraban gidan, ya sa Maryam ta yi sauri ta nufo ƙofar fitowa da gudu domin ta abokin nata. Da yake gidan babba ne, kafin Maryam ta kai ta fito, har shi James ya ƙaraso cikin harabar gidan. A daidai lokacin James yake buɗe motarsa don fitowa daga ciki, ita kuma Maryam a daidai lokacin ta ƙaraso bakin motar, da ta rungume shi da ƙarfi tare da yi mai sannu da zuwa da nuna mai matuƙar farin ciki da ganinsa a gidansu. Daga can gefe, Alhaji Sale ne zaune da wani abokin shi. Alhaji Sale da ke can gefe yana hangen abin da yake faruwa, ya yi matuƙar mamaki sosai kasancewar bai taɓa ganin hakan a tare da ‘yarsa ba. A cikin zuciyarsa kuma ya ji zafin abin sosai, amma kasancewar soyayyar da yake wa ‘yar tasa ba zai sa ya nuna mata ɓacin ransa ba, sai ya danne, ya yi murmushi kawai ya kau da kai, ya ci gaba da hira da abokinsa wanda suke zaune. Ɗaga kai James ya yi tare da cewa, "Good morning, Daddy." Alhaji Sale ya ɗago kai tare da mayan mai, "Morning, how are you, my son?" James bai mayar da wata amsa ba. Maryamu ta ja shi, "Zo mu tafi." "Daddy, sai na dawo," Maryamu ta faɗa. Bayan James ya juya motan shi ne a cikin haraban gidan, sun juya sun fita. Kaiwansu makaranta ke da wuya. Bayan James ya je inda suke faka mota ya ajiye motan shi. Maryamu tana fitowa daga mota, sai ji ta daga bayanta an ce, "Good morning." Cikin mamaki Maryamu ta juya bayanta don ganin wane ne yake mata sallama haka. Tana juyawa ta ga wani farin bature. Maryamu ta yi mamaki sosai, Amma mamakinta bai hana ta maimai da gaisuwar da ya mata ba. Ta ce, "Hello, good morning." Babban abin da ya ba wa Maryamu mamaki ko shine a cikin wannan makaranta wannan bature bai taɓa kula kowa ba, kasancewan ya kasance ɗan ambasadar ƙasar Ingila wanda yake nan Najeriya mai suna Richard Wilson. Wannan matashin bature ya kasance yana rayuwa a makarantar, amma baya da ko aboki, kasancewan duka abokansa suna waje. Bai taɓa ƙulla alaƙa da wani Bahaushe ko wani yare a cikin wannan makaranta ba, kasancewan ya fi gane alaƙa da abokansa na waje, Turawa 'yan uwansa. Wannan dalilin shine abin da ya sa Maryam ta yi mamaki matuƙa kasancewan ya kula ta a matsayinta na baƙa kuma 'yan Najeriya. A wani ɓangaren kuma Maryam ta yi matuƙar farin ciki kasancewar babu wata mace a cikin makarantar nan da bata marmarin yaushe za ta kula wannan matashin saurayi, amma sai dai ta rasa kowace dama. Shi dai wannan matashin saurayi ya kasance sunan shi Michael, wanda aka fi sani da Michael Richard Wilson. A wannan makaranta idan ka ga Michael yana mu'amala da wani baƙi, to ce ne wani ne daga cikin lakcarorinsu. Amma daga sauran ɗalibai kuwa babu wanda Michael yake mu'amala da shi. Bayan kamar sakanni 30 sai Michael ya ƙaraso inda Maryamu take a bakin mota a tsaye. A cikin ranta cike da mamaki, wannan wani dalili ne ya sa Michael ya kula ta yau? Bayan ƙarasowar Michael, ya ɗaga kai sosai ya kalli Maryam ya ce, "Wow, so awesome." Ya yabe ta sosai. Maryam ta ji wani girman kai ya ƙara fasa ta. Dama Maryam yarinya ce mai ji kai. Michael ya tsaya a wurin Maryamu aƙalla na minti 2 inda suka yi magana a junansu. Sannan ya ce, "Ko za mu iya tafiya?" "Eh," Maryamu ta amsa mai. Suka tafi tare. Tuntuni ita Maryam ta mamanta cewa James ɗan gidan Sanato Audu Makama yana tare da ita. A nan wurin ta bar shi. Shi kam James ya yi tsaye cike da mamaki. Kai, wannan wani dalili ne ya sa Michael ya zo ya kula Maryamu yau? Ko kaɗan tafiyar da Maryamu ta yi ba ta damu James ba. Amma abin da yake matuƙar yawo a zuciyarsa shine menene dalilin da ya sa Michael ya kula Maryam har ya zo ya ja ta suka tafi tare. Sun yi tafiya aƙalla ta minti 5 kafin su je daidai inda za su rabu. Kasancewa da Michael da Maryamu ba department ɗinsu ɗaya ba. Haka zalika ba yadda za su ɗauki lecture tare. Bayan Maryamu ta shiga aji ne da kamar minti 5, can anjima sai ga James ya biyo ta. Ina zuwa ya samu wuri ya zauna a kusa da ita. "Maryamu, me ya faru? Me Michael yake ce miki?" Yake aika mata tambaya. Sai ta yi murmushi. "Me yake damun ka ne? Na ganka gaba ɗaya a zarazane." James ya ce, "Dan Allah bar wasa, faɗa min me ya faru. Ban taɓa tunanin cewa Michael zai biyo ki a wannan lokacin ba. Saboda bai taɓa kula kowa a makarantar nan ba fa. Amma ya aka yi biyo ki har kuka tafiya tare, ko kunyan shiga cikin mutane tare da ke bai ji ba?" Sai ta yi dariya. "Hau, kana mamaki kenan." To jama'a, laifin daɗin ƙarewa. A nan muka kawo muku ƙarshen kashi na ɗaya. Ku biyo mu a kashi na biyu. Idan har kuna buƙatar ci gaban wannan labari, to ku danna mana next a comment section. Mun gode. Kar ku manta, ku taɓa mana subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.